أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 17 ne ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2021. Daga wannan masallaci na Ahlul Baiti da sahabbai da ke wannan layi na Hausa Road, inda muke kawo darasi cikin littafin A'malul Qulub na babban malami Sheikh Salihul Munajjid. Wannan shine kuma darasi na biyar cikin wannan littafi. Bayan da malam ya kawo maganin ikhlasi a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun daga tauhidi, fita zuwa masallaci, azumi, qiyamul laili, sadaka da zikiri, sannan akwai kuma aljihadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man gaza fi sabilillahi, duk mutumin da ya fita yaƙi don addinin Allah ya ɗaga, walam yanwi, bai yi niyyar komai ba, illa iqalan, sai al'iqal. Al'iqal ita ce igiya wacce mutum zai kama hannun raƙumi ko wuyan raƙumi ya ɗauro da ita. Ka fita jihadi, amma niyyarka shine dan ka samu koda wannan igiyan ne, to falahu ma nawa, kana da abin da kai niyya. Ma'ana, duk abin da ka fita dan daga addinin Allah da niyyar shi a ranka, to wannan sakamakon ya ta'allaku da shi. Shi yasa za ku ga ko karantarwa masu karantarwa ke yi, da wanda zai a ce dan yana da ƙoƙari, ko dan yana da ilimi, ko dan kaza, ko dan kaza, duka in ka tattara su, ba wanda zai tsira idan an je gaban Allah sai wanda sanda yake karantarwa Allah ya gamsu ba shi da wata manufa, kawai yana so addinin Allah ya ci gaba ne. Shine man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, to fa huwa fi sabilillah. Sana abu na gaba akwai ittiba'ul janaiz, bin jana'iza. So da yawa zaka ga an yi rasuwa, wani zai yi ƙoƙari ne ya bi jana'izar, ba don kuma saboda wanda aka yi rasuwar da shi yana da kusanci da shi, kusancin da yana ganin ba ƙaramin matsala ba ne alaƙar su da wani a ce a yi masa rasuwa bai je jana'izar ba. Ka gani? So saboda haka ya kamata mutane su gane jana'iza ibada ne. Kowa kake da alaƙa da shi zaka je masa jana'iza, ka yi ƙoƙari ka je masa don Allah ne. In ka riga ka je jana'izar kawai saboda ai wani ina da alaƙa da shi, alaƙar da in ban je masa ba akwai matsala, to akwai matsala kuma ka je kan. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu, annabi shi ya ce: manittaba a janazata muslim, wanda ya bi jana'izar wani musulmi, imanan, bayan ka yi imani da Allah, wa ihtisaban, kuma ya zamanto ka bi gawar da yi mata sallah da raka ta makabarta, kana neman lada a gurin Allah, wa kana ma'ahu hatta yusalla alaiha, yana tare da jana'izar har aka yi mata sallah, wa yufraga min dafaniha, ya bi ta aka gama binne ta, fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiratayn, zai dawo da yankin lada guda biyu. Kullu qiratin, kowane yanki na lada, mislu Uhudin, kwatankwacin dutsen Uhudu, wanda dutse ne a tsawon shi haka a tsaye ya kai wajen kilomita 13. Sannan a tsawo haka dutse ne, babban dutse, ga wanda ya je ya gani, wanda bai je ba Allah ya bashi daman zuwa. Wa man salla alaiha, wanda kuma ya tsaye mata sallah, thumma raja'a, sannan sai ya dawo, qabla an tudfana, gabanin abin ne gawar, fa innahu yarji'u bi qiratin, zai dawo da yankin lada guda ɗaya. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 47. Fi kalamin salafi, cikin malamai maganganun magabata kuwa, Laqad tanabbaha as-salafu salihu, magabatan mana kirki sun faɗakar, ila ahammiyatil ikhlasi, zuwa ga muhimmancin cewa duk abin da mutum zai gina na ibada ya gina shi ya zamanto asasinsa Allah yake nufi da shi. Ba da ƙira'atihim, bayan karatun da suka yi, li hadhihi al-ayati wal ahadith, ga wa'annan ayoyin da kuma wa'annan hadisan. Fa a'tawhu, sai suka ba ikhlasi sha'anan aziman, wani irin sha'ani babba. Wa adraku khuturatahu, sannan suka yi ƙoƙarin riskar maka da hatsarinsa idan aiki ya shiga babu shi, wa ahammiyatahu, da kuma muhimmancinsa a cikin aiki. Faƙad kanu, sun kasance su malaman mu magabata, yabtadi'una bil hadisi anhu, suna fara karanta da ilimin hadisi da kowane da ilimin hadisi akan ikhlasi, fi mu'allafatihim, a cikin rubuce-rubucensu. Kama ba da al-Bukhari rahimahullah fi bi hadisi innamal a'malu binniyati. Da ka ga al-Imam al-Bukhari yana fara kitabu bada'il wahyi da shi ya fara. Da ya gama kawo aya cikin suratul nisa'i, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wal asbat wa isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun, har zuwa ƙarshe. Da ya gama ƙulla babin da wannan ayan, sai ya kawo hadisin innamal a'malu binniyati. Sati 2 da ya wuce na yi daura a Kano mai suna Abrazu Tu'unil Mu'asira fi Jami'ar Sahihi da Bukhari. A lokacin da muke dauran, na jifa wa ɗalibai tambaya a Kano, na ce musu yana daga cikin fikihun da al'imamul Bukhari yake da shi wajen ƙarfin istinbadi, tsamin hukunci. Shi da ya Bukhari da kansa, shi ya zo ya zima Bukhari babi. Muslim kuma da ka gani hadisan kawai ya zuba, ba al'imamun Muslim ba ne ya musu babubbuka. Al'imamun Nawawi ne ya zo yawa littafin al'imamun Muslim babin da kaga an masa. To in al'imamun Bukhari ya zo ya ƙulla babi, wani lokaci malamai da yawa idan suka zo suka kalli hadisin, suka kalli babu, sai su rasa sanin menene alaƙar babin da hadisin. Wasu yadda suka karanta babin suka karanta hadisin, za su tsallake kawai, za su ce Allahu a'alam. To wannan yana cikin abin da al-Imam al-Bukhari da ya zo ya buɗe kitabu bada'il wahayi, sai ya kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna auhayna ilayka, sannan sai ya kawo hadisin innamal a'malu binniyati. To shine sai malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi, menene alaƙar wato niyya da kuma ainihin wato wahayi, me alaƙar su, me alaƙar niyya da wahayi? To sai malamai suka ce akwai alaƙa ƙwarai, saboda na farko zai kawo maka hadisin Hirakal dogo, maganan Abu Sufyan tafiyar shi Sham, da yadda ya tambaye shi akan halin Annabi, ya masa tambaya guda 9 da kuma amsa guda 11. To daga ƙarshe shi Hirakal ya faɗawa Abu Sufyan, ya ce shi da Allah zai haɗa shi da wannan mutumin, ya nufin Annabi Muhammad, ya ce wallahi da sai ya koma ɗan riƙe masa takalmi. Kuma ya ce wannan mutumin da kuke ganin al'amarinsa ya fara kamar haka da wasa-wasa, ya ce to sai ya mallaki duniya ga baki ɗan. Kuma ya ce wa mutanen da ke gabansa, ina muku wasiya, ina ba ku shawara, da za ku yi ƙoƙari ku bi wannan mutumin da kun zauna lafiya. To lokacin da ya faɗi wannan maganar, sai mutanensa suka zabura, kowa yana neman ƙofar da zai fita ya gudu, saboda su suna ganin magana ce da take da muni. Sai ya ce masu tsaya, su tsaya, ai maganan nan da ya faɗa ya faɗi ta ne don ya jarraba ƙarfin imaninsu da yadda suke riƙe da addininsu. Sai ya ce to yana da kyau ashe yanzu ya fahimci da gaske suna riƙe da addininsu. To in ka kalli zahirin maganganun Hirakal, za ka fahimci a lokacin in ba mutumin da ya imani da Annabi ba a zuciyar shi, ba yadda za a wayannan maganganun su fita daga bakin shi. To yanzu kuma matsala ta mulki ya sa shi ɗaukan wani mataki, sai malamai suke ta saɓani a kan shi. Shin yanzu maganganun nan da yana nuna shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Sai al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin, sai ya kulla alaƙarsa da wahayi ta yadda yanzu Hirakal da ake ta magana a kansa, ni yadda duk ya mutu da ita a zuciyarsa, a kanta Allah zai tashe shi. Idan da ya faɗi wannan maganar a lokacin yana ƙudurce da musulunci cewa gaskiya ne, a kan shi ya mutu, to a kan shi Allah zai tashe shi. Shine alaƙar hadisin da babu. Sannan wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo shi da Muslim a hadisi na 1907, amma lafazin da malam ya kawo a nan na Bukhari ne. Duk mutumin da ya kalli rubuce-rubucen al'imamun Nawawi, za ka ga duk littafin da al'imamun Nawawi a duniya, za ka samu babu littafin da yake farawa sai ka samu wannan hadisin da shi yake fara ƙulla alaƙarsa ta magana, don ya nabbahar da kai kyakkyawan niyya akan aikin da za ka gina na addini. Da haka wasu na ganin cewa wallahu a'lam, al'imamun Nawawi gabaki ɗaya shekararsa 40 da wani abu a duniya ya batta, yana cikin malaman da suka bar duniya ko aure ba su yi ba. Amma wallahi saboda albarka da Allah isa ma rayuwar ya aiki, yanzu za a baka shekara 1000, na rantse da Allah ba za ka yi aikin da al'imamun Nawawi ba. Ba ma wai ka yi aikin da ya ba, yanzu wani ya karanta rubutun da al'imamun Nawawi kawai ya yi aiki ne. Shi yake da Almajmu Sharhu Muhazzab, shine littafin da ya fi kowane littafi girma a fiƙihun musulunci, mujalladi 30 da wani abu. Da haka malamai suke ganin cewa sirrin da ya sa kaga Allah ya sa ma littattafan al'imamun Nawawi karɓuwa, yanzu ba gidan da ba za ka samu akwai Riyadu Salihina ba na al'imamun Nawawi. To da ka ana ganin ɗaya daga cikin sirrin da ya sa Allah ya sa ma aikin al'imamun Nawawi karɓuwa shine akwai maganin ikilasi. Ba mamaki al'imamun Nawawi aikin da ya gina na addini kafin ya bar duniya, ya gina abubuwansa ne don Allah. Shi yasa al'allamatul Usaimin da ya zo yana sharhin Arba'una Hadisi ya ce daga kan al'imamun Nawawi da Ibn Hajar al'asƙalani, tare da cewa a sha'ira ne a babin aƙida, ya ce amma bai san wasu mutane a duniya da suka gabatar wa duniya alheri akan ilimin karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba kamar waɗannan mutanen guda biyu, in ji al'allamatul Usaimin. To wannan shine muhimmancin wannan. Ƙala Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman bin Mahdi yana faɗan wata magana, yana cewa law sannaftu kitaban fil abwabi, da zan rubuta wani littafi a cikin kowane babi, laja'altu haditha Umar bin Khattab fil a'mal bin niyyat fi kulli babi, da kuma na ɗauko hadisin Sayyidina Umar na saka shi cikin kowane ainihin wato babi, in ji Abdurrahman bin Mahdi. Wannan ya kawo cikin Jami'ul Ulum wal Hikam a mujalladin sa na 1 shafi na 8, a nan ya kawo wannan magana. To shine malam yake cewa kama annahum bayyanu, kamar yadda su malamai suka yi bayanin cewa annan niyyata ahamma min al-amali nafsihi, ita niyya kyakkyawa, kai kudurin niyya kyakkyawa a zuciyarka ta ma fa aikin kankin kansa. Saboda me? Qala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah yake cewa ta'allamun niyyata, ku yi ƙoƙari ku koyar da kanku kyakkyawan niyya, fa innaha ablagu min al-amal, domin yafi kaiwa makura akan aikin. Saboda ita niyya kyakkyawa kudurinta kadai yana sawa ko baka zartar da aikin ba Allah ya baka lada. Idan an samu aiki kuma niyya ta lalace, aikin kuma ya riga ya zama aikin banza, ba shi da wani amfani. Shi yasa malamai suka ce da yawa za ka iya ganin aikin da asalinsa na lahira ne, amma idan niyya ta lalace mai shi sai samu matsala a gaban Allah. Akwai aikin da za ka ga asalinsa na duniya ne, amma mai shi idan niyyarsa ta kyautata sai kaga kuma ya tsira a gaban Allah. Ana samun irin wannan. To da haka shine malam yake faɗa. Wannan maganan ya zo cikin Hilyatul Auliya li Abi Nu'aym a mujalladin sa na 3 shafi na 70, da kuma Jami'ul Ulum wal Hikam a shafi na 13. Wa qad kana al ulama, malamai sun kasance yu'akkiduna, suna karfafawa, ala ahammiyati Wato alal ihtimami, akan kulawa, bi ta'limin nasir ikhlas, wajen karantar da mutane ikhlasi. Shine duk abin da mutane za su gina ya zamanto sun gina shi dan Allah. To malamai suna kulawa akan wannan kwaran gasken gaske. To shine malam yake cewa ya qulu ibn Abi Hamza, ta Ibn Abi Hamza yana cewa wadittu nasu law annahu kana min al-fuqaha'i man laysa lahu shughulun. Da a ce akwai daga cikin malaman musulunci wanda ba shi da ainihin wato shuguli, illa an ya alaman nasa maqasidahum, ko illa an yu'allima an-nasa maqasidahum fi a'malihim, sai dan ya sanar da mutane manufofinsu a cikin ayyukansu, wa ya ƙa'uda, sannan ya zauna, littadrisi, don karantarwa, fi a'malin niyyati, wajen aikin niyya. Laisa illa li'annahu ma utiya kathirun minan nasi. Yace dan ba dan kuma saboda ba abin da ake zuwa mutane ta wannan ƙofar su samu matsala, illa min qibali tadyi'i zalika, sai wajen abin da ya shafi tozarta kyakkyawan niyya lokacin da za su yi ainihin wato aiki. Shi yasa za ku ga idan ka fara aiki da niyyar ka gama, idan kana da kyakkyawan niyya, in baka gama aikin ba, Allah sai ya baka cikakken lada kafin ka gama aikin. Ka zo ka ɗora harsashin masallaci, kana so ka gama, Allah ya sani da niyyar ka kafa aikin ka gama ka fara. Inda Allah zai ɗauki ranka ko baka gama aikin ba, Allah sai ya baka cikakken ladan cewa ka gama aikin. To shine malam yake cewa wa fil jihatil muqabil, ta ɗaya ɓangaren kuma, fa inna Allah zamma ahlar riya'i, Allah ya zargi ma'abuta riya. Me yake faɗa a kansu su ma'abuta riya? Ga abin da yake faɗa: walladhina yuriduna bi a'malihim ad-dunya, da waɗanda suke nufin duniya da aikinsu. Allah subhanahu wata'ala ya zarge su. Ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Wa bayyana aqibatahum, kuma Allah ya yi bayanin ƙarshen su. Faƙala azza min ƙa'il, Allah ya ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, duk mutumin da yake nufin rayuwar duniya da kwalliyarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika masa sakamakon aikinsa a cikinta. Wa hum su fiha, a cikinta, la yubkhasuna, ba za a tauye su ba. Amma ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wa'annan su ne wa'anda ba su da wani sakamako a lahira sai wuta. Sannan wa habita ma sana'u, duk abin da suka aikata a cikin ta ya lalace, wa batilun ma kanu ya'malun, sannan aikin su banna ne. To idan kana aikin da ya kamata ka samu lahira, sai ka ƙi, sai ka yi shi dan ka samu duniya, to baka isa ka samu duniyar yadda kake so ba, kuma yadda Allah yake so ka same ta haka za ka same ta. Sai ka ɗauko wannan ayar ka haɗa ta da ta gaba, shine wa ƙala ta'ala, Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, duk wanda yake son magaggauciya, zaka je ka shiga ƙungiya ta tsafi ko zaka je kai alaƙa da malaman tsubbu, zaka je ka shiga harkar siyasa ka saki Allah, zaka je harkar kasuwa ka saki Allah, aikin gwamnati ka saki Allah, kana neman duniya ta kowane hali a cikinta. Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauto maka da rabanka a cikin duniyar. Sai ya ce ma na sha'u, ga wanda muka ga dama, liman nuridu, ga wanda muka yi nufi. Duniyar ko ka saki Allah ka tafi neman ta, Allah ya ce ma na sha'u, ga wanda muka ga dama muka yi nufin ya same ta. Da Allah baka sha ganin wasu sun shiga ƙungiyoyin tsafi ba don su yi kuɗi, kuma kafi su rufin asiri? Eh, saboda duniyar ba yadda suke so su same ta suka, yadda Allah yake so su same ta haka suke samun ta. Shine ma na sha'u liman nuridu. Yanzu baka ganin wani yanzu yana da alaka da malaman tsibbu, kai baka da alaka da su, amma ka fi shi kwanciyar hankali da rufin asiri. Saboda me? Saboda ka'idan ma na sha'u liman nuridu, yadda Allah ya ga dama yi nufin ya samu duniya, shi yasa ba zai iya tsallake. Shi yasa malam mai ashariya yake cewa, wato a menene yake faɗa wai, a ta'am tima'uka la yu'tika ma raddahu alqada.
Duk yadda kake da tsananin kwaɗayin sai ka samu abu, abinda Allah ya riga ya hukunta cewa kuma ga iya abin da za ka samu, wannan kwaɗayin naka bai sai canza tsarin Allah ba. Shine ma na sha'u liman nuridu ɗin. Ka gani, idan a harkar siyasa ne haka za ka gani, in harkar kasuwanci ne sai ka ga wani ɗan kasuwa yana harkar kasuwanci, yana riƙe da kuɗi, ya yi ƙoƙarin lizimtawa kansa bin dokar Allah, bai saki layi ba. Ga wasu kuma suna da kuɗin, su da suka saki hanya kuma ba su fi shi kuɗin da rufin asiri ba, saboda ƙa'ida na ma na sha'u liman nuridu ne. Sannan Allah ya ce sun maja'alna lahu jahannama yaslaha, sannan zaka ci ka sha, sai mun zo mun babbaka mutum da jahannama, zai zamanto mazmuman, zai shige ta yana abin zargi, madhuran, yana abin nisantawa daga rahamar Allah. Shi yasa kullum muke faɗawa mutane, muke ce musu, da yawa daga cikin mutane idan suna neman sa'ada, ina ne hankalinsu zai kwanta, ina arziki yake, sai suka ɗauka waɗannan abubuwa na rayuwa na maddi a nan yake. Kana iya ganin wani da ƙaramin gida, wani da babban gida, amma mai ƙaramin gidan ya fi shi kwanci hankali. Kana iya wani da babban mota, wani da mota matsakaiciya, amma mai ƙaramin mota ya fi shi kwanciyar hankali. Saboda su waɗannan abubuwan sababi ne da ke sa a samu sauƙin rayuwa, amma ba su ke sa a samu sauƙin rayuwa ba. Gwargwadon yadda ka yi ƙoƙarin ka ɗabbaka dokar Allah a kanka, gwargwadon yadda Allah zai ƙyale ka ka zauna lafiya. Gwargwadon yadda ka yi fito na fito da shi, gwargwadon hanyoyin da zai haɗa ka da tashin hankali. Jiya na faɗa, na ce cikin kwanan nan na tafi je in duba wani asibiti bai da lafiya, yake ce min akwai abokinsu ya rasa sanin mai abokin yi ma Allah. Ya ɗibi yaransa ya tura ku ƙasar waje, ya kashe musu mutum biyu, kuɗi ya kai naira miliyan 160. Amma haka suka gama zama suka dawo, ko takardar tsiri ba wanda ya dawo da ita. Kaga jarrabawa ne, musiba ne, matsala ne. To shi yasa wasu sai suka yi wahami, sai suka ɗauka cewa abin yana da alaƙa da manyan gidaje ne, abin yana da alaƙa da manyan motoci, abin yana da alaƙa da sef na kuɗi a gidan shi. Ga sef na dala akwai, akwai na dinari, akwai na dirham, akwai na euro, akwai na pounds. Wasu sai suka ɗauka abin yana da alaƙa da abinci ne. Mutum ya zo zai ci abinci, ga an ajiye masa kwano wajen 18 shi kaɗai, ya ci wannan, ya ci wannan, ya tsakuri wannan, ya tsakuri wannan. Wasu sai suka ɗauka yana da alaƙa da kayan da mutum yake sawa ne. Wasu suka ɗauka yana da alaƙa da ƙasashen da yake zuwa ne. Duk wannan ke sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali a rayuwar shi. Akwai wanda duk za su gama wannan, sun cin, sun sha, sun sa mai kyau ɗin, sun tsallaka can, sun shiga can, sun tara, amma ana gama rayuwar Allah zai ce inna ladaina ankalan wa jahima. Mu kuma a gurinmu akwai sasari da mari da sai mun ɗaura mutum da shi, in ji Allah. Sannan wa ta'aman za gussatin, wallahi sai mun ba mutum abinci ma'abucin makwara. Sannan wa azaban alima, ga kuma azaba mai raɗaɗi. To don haka sai Allah ya dunkule kawai, ya ce duk mutumin da yake neman rayuwa mai kyau, to tana ƙarƙashin imani da aiki, imani da Allah ne da kuma aiki mai kyau. Wannan shine kaɗai kawai. Da wani yaye-yaye da ka tafi kana neman ina za ka samu sauƙi, ba za ka samu ba wallahi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa man kana yuridu harsal akhirah, wanda yake neman sakamakon lahira, to nazid lahu fi harsi, za mu ƙara masa cikin sakamakonsa. Wa man kana yuridu harsad duniya, wanda ke neman sakamako na duniya, nu'tihi minha, za mu bashi daga sakamakon, amma ya sani wa malahu fil akhirati min nasib, ala shara bashi da wani rabo. Shi yasa fa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati mi a lahira ba wani rabo, kawai yana neman hasana a duniya ne. Amma shi musulmi abin da ake so ya zama to rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ya baka hasana a duniya, sannan ya baka hasana A lahira. Wa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa: inna akwafa ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake jiye muku tsoro akwai ashirkul asgar, shirka ƙarami. Qalu ya rasulullahi, sahabbai suka ce: wa mashirkul asgar? To wani shirka kake nufi ƙarami, ya rasulullahi? Qala, sai annabi ya ce musu: ar-riya, riya. Sannan riyan ita kanta ta kasu gida biyu. Akwai riyar da haddinta yana kaiwa ga fitar da mutum daga addinin musulunci amma bai sani ba. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ci yawmal qiyamati, rana alqiyama, iza juziyan nasu bi a'malihim, idan an sakawa mutane da aikin da suka yi, sai a ce: izhabu ila alladhina kuntum tara'una fi dunya. Ba kaya aiki ba dan mutane su gane su yaba maka. Idan an tsaya gaban Allah, Allah ya biya wanda zai biya, sai ya kalle ka ya ce: ka je wanda duk kai aikin a duniya don su yaba maka su ce mutumin kirki ne, ka je su baka sakamakon. Allah ya ce: fanzuru, ku duba ku gani, hal tajiduna indahum jaza'an. Annabi ya ce: ku duba ku gani, wanda duk kai aiki dan ya yaba maka ya ce kai mutumin kirki ne, in an je lahira yana da abin da zai baka? Da kai da shi kun riga kun tashi tsirara, kowa ta kansa yake. Allah ya ce: wala qad ji'tumuna furada. Dama ɗaiɗai kuka zo duniya, duk nan kowa da ka gani, ko maman mutum ɗaya babansa ɗaya, ko ƴan biyu da ake cewa Hassan da Husaini, ba sa zuwa lokaci ɗaya, dole ɗaya ya jira ɗaya sai ya riga fitowa. Shine furada ɗin. Sannan ba wanda ya zo da kaya a jikin shi. To da kai da mutum an tashi sun dilmin dil. Allah kuma ya ce: wala yasalu hamimun hamima. Aboki bai tambaya a yubas, kuma za ka ga mutum zai gane ka, za ka gane wannan wane ne fa, shi ma ya gane wannan wane ne. Amma Allah ya ce: yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibi li kulli imri'in, kowa ta kansa kawai yake. To wanda bai iya tsina nama kansa kuma ya zai tsina nama wani abu? Ba zai tsina nama ba. Shi yasa wannan aiki da muke na addini, za ka ga in kana so ka hutar da kanka, farko ka gina shi cewa aikin Allah kake. Shi yasa za ka ga ba wanda zai fusata ka ka bari. Amma maslaha tana sa in kana karatu a nan ana samun matsala, sai ka bari, sai ka koma wani guri. Kamar yadda za ku ga mutane abubuwansu na duniya ko suna samun matsala ba sa bari. Ka taɓa ganin wani yana kasuwanci ya rufe shagon ya ce billahi lazi tun da dai duk ƙoƙarin da yake ba a gani, ya rantse da Allah ya daina kasuwancin? Ka taɓa gani? Don ka ga mutum ya ce ya daina, to aikin Allah ne. Ce tun da dai duk ƙoƙarin da yake ba a gani, to billahi lazi ya ma daina aikin. Amma baka taɓa ganin wani yana neman harkarsa ta duniya ba, ya zo ya dawo ya zauna ya ce ya daina kasuwancin da neman kuɗin gabaki da aka ce wani mai faru, ya ce tun da dai duk ƙoƙarin da yake jama'a gari ba sa gani, to wallahi neman kuɗin ma ya daina. Ka taɓa gani? Ba a yi. Don ba za ka iya rufe harkar ka ta duniya ba saboda kana samun matsala. To bai kamata harkar addini ka rufe ta ba ka ce ka daina don kana samun matsala. Amma wannan zai faru ne in ka riga ka gina cewa dama tun farko Allah kake nufi da abu. To shine malam ya ce fa ya ayyuhal muslim, ya kai musulmi, iqtar li nafsika tariqan, ka zaɓo wa kanka hanya, min hadain tariqain, daga cikin waɗannan hanyoyin guda biyu. In ma tariqul ikhlasi, ko dai ka zaɓo wa kanka hanya ta ikhlasi lillahi wa qasdi wajhihi bit ta'a, ga Allah da kuma dumfaran duk abin da zaka yi na aikin da'a kana neman ka samu yadda Allah da shi. Wa in ma tariqur riya wa iradati dunya, ko ka zaɓo wa kanka hanya ta riya, kana so kai aiki don mutane su yaba su ganka su ce kai mutumin kirki ne, ya rage naka. Kuma dama Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira, kowane ɗan adam ya san kanshi. Duk wanda ke aiki manufarsa Allah ne, Allah yake so ya bawa shi, Allah ya riga ya sani. Wanda kuma gayarsa ta aiki mutane yake so su yaba masa, shi kenan. Akwai wani mana ana aikin addini tare da shi, haka ba ka samu matsala, ka gani, aka ba shi haƙuri, aka ce ya dawo ya ci gaba da yi. Ya ce wai dole sai ni na je na ba shi haƙuri. Na ce ku tambaye shi, da yake aikin ne yake wa ko Allah yake wa?
Idan Allah yake wa ya ci gaba, in kuma ni yake wa ya bari wallahi. Da ni ba wanda zan tsina na mai. Shi yasa al-Allamatul Albani ya ce inna irda an-nas gayatul la tudra. In ka gina aiki kace neman yaddan mutane kake, fage ne yana da mugun faɗin da ba za ka iya kai ƙarshen shi ba. Shine babban matsala. Wa alam, ka sani, annan nasa yub'asuna ala hasbi niyyatihim. Kuma wallahi ka sani mutane za a tashe su ne akan gwargwadon niyoyinsu. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa. Wannan hadisi Ibnu Majah irwaito shi, hadisi na 4229. Al-Allamatul Albani ya inganta hadisin cikin Sunan Ibnu Majah cewa inna ma yub'asun nasu, ana tayar da mutane ne ala niyyatihim, akan niyyunsu. Ku duba ku gani, kafin Allah ya faɗi waccan maganan ya ce balil insanu ala nafsihi basira, ba sai da ya rantsuwa ba ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da tashin alqiyama, wala uqsimu bin nafsil lawama, ina rantsuwa da rai wacce take zargin kanta. Sai Allah ya ce aya hasabul insanu allan najma'a izama, wai dan adam yana tsammanin idan ya mutu ba za mu iya tara kasusuwansa ba. Allah ya ce to in yana wannan tsammanin, bala, wannan magana ba haka ba ne, ƙadirina ala an nusawwiya, muna da iko. Menene banana? Wannan zanen na hannu fa shine banana. Yanzu ba ana katin dan ƙasa ba? Me yasa idan ka je wajen katin za su ce sai ka saka hannunka duka ka yi print? Saboda kamala ta cika ga Allah shi shi kadai. Wannan ba wai dan adam ɗin ba, wannan zanen na hannunka shine banana. Shine Allah ya ce ba kai ba, wannan zanen na hannunka ma sai Allah ya dawo maka da shi yadda kake. To me yasa ya faɗa haka? Saboda wannan hannun nawa, wannan duk taron mutanen duk duniya ne kaɗai nake da irin shi, duk duniya ba mai irin shi. Sannan na hannun dama daban, na hannun haguwa. Wannan yasa Turawa suka gane cewa in ka je za ka yi abu ka sa hannunka. Duk ran da ka dawo kan wani abu ka dafa, na'ura ta ce kai ne, to wallahi kai ne, don duk duniya ba mai irin naka. Kaga dole ka yadda cewa za a mutu za a tashi. Idan dan adam zai zamanto yana da irin wannan fasaha tun a duniya, to tun da kaga Allah ya ce maka bala qadirina ala an nusawwiya, to a ƙarƙashin nan ne gaba ya ce balil insanu ala nafsihi me dan adam ya fi kowa sanin kanshi. Duk wanda ke aikin ƙwarai yake nufin Allah da shi, Allah ya sani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da muke mu yi su dan neman yadda Allah. Ana nuna lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.